An bayyana ta. Wa bainahuma, tsakaninsu, tsakanin halal da haram, mushtabihatun, akwai mushtabihatun. Eh? To, kun ga an samu sabanin abin nan, rubutu, abin nan, nusuha ta ku tana da bambanci da wannan nawa. Don haka nan na wajen ku, to aban ban naka yi su, tunda na san bakin bambanci ne baki wannan, daga nuskha ne, daga rubutun ne bai kuma. Na'am. To ya ce, to kun ga can babu bayani akan nuni akan hannayensu ko ya kashi. To ya ce innal halala bayyinun, lalle halal abin da yake halalin bayyinun, bayyana yake an bayyana sa. Wa innal harama, haka ma abin da yake haramun bayyinun, shi ma bayyana yake an bayyana su. Wa bainahuma, tsakanin su, tsakanin ma'ana halal da haram, umurun, akwai al'amuran da mushtabihatun, suna da rikitarwa, abubuwan da suke rikitar da al'umma. Annabi ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ba su san su ba, kuma ba su sanin su. Saboda mi? Sun jahilci shari'a, ba su da ilimi. In ba ilimi gare ka ba kana tambaya, to sanin su yana da wuya gare ka. To amma ina mafita? Sai annabi ya ce faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya kiyaye abin da ake kira shubuha, abin da baka da sani akai, halal ne ko haram, ya rikitar da kai. To duk wanda ya kiyaye wannan abin da ya rikitar da shi, shine ake kira shubuha. Duk abin da baka san halacci ne, baka san haramci ne ba, kana mai shakka akai, to yanzu ya zan shubuha gare ka. Ya kamata ka yi tambaya akai. To kaga sai annabi na karantar da mu, ko da baka da ilimi, kana iya kare kanka daga shubuha. Dan duk abin da baka sani, kar ka abu kamai kai me kai tambaya akai. To shine annabi ya ci fama na taka shubuhat, duk wanda ya kiyaye kai ne daga shubuha, a shubuhohi, istabara lidini, ya kare kai ne daga addininsa, addinin shi ya kuɓuta, ya kuɓuta daga addininsa, wa irdihi, da mutuncinsa. Ma'ana kiyaye shubuhan nan da yi, kamar ya sai wata kariya ce tsakanin kariyar tan da addini, ta tsare mai addini ne, kariyar tan ta tsare mai ta tsare mai mutuncin shi. Yalla mun fahimta. Amma annabi ya ce wa man waqa'a fi shubuhati, duk wanda ya abuka a cikin shubuha, abin da baka da ilimi a kansa, sai kuma ka ce ka kutsa mai, to ka je rayuka a cikin shubuha. To annabi ya ce duk wanda ya abka ma shubuha, waqa'a fil haram, ya abka cikin haram, ya abka rayuwarsa cikin haramun. To sai annabi ya muna misali har yau yadda za mu iya mu gano shubuha. Dan saboda an ka bar mu haka, ko da haka an ka bar wani bai iya fahimta ya ne mutum yake kusa da shubuha. Yalla mun fahimta, ba mutum bai sauran hararowa cewa ya ne zai gano wa yanda mutum yake zama kusan shubuha. To sai annabi ya ce karra'i, ai kaman makiyayi ne mai kiyo, kaman mai kiyo ne, yar'a, yana kiyo, haulal hima, gefen iyaka. Ainihin hima shine gandu. Kun san gandu? Za mu yi bayanin gandu. To annabi ya ce kaman makiyayi ne, yar'a haulal hima, yana kiyo gefen iyaka. Kaga annabi ya ce yushiku ayyarta fihi, sarwan kaɗan ya abka ma wannan gonar. Yanzu wanda abbakin gona yana kiyo da dabbobi, da Allah tsakanin shi da shiga gonar tan akwai tazara mai yawa, kaɗan ne babu ya afka ma gonar. To diba misalin da annabi ya yi ha, don kusan muna kusan shubuha, sai annabi ya misalta yanda muke kusan shubuha kamar makiyayi ne. Da Allah yanzu mai kiyo bakin iyaka, yanzu misali ga hili wanda an kafi suwa na kiyo ne, kuma ga iyaka ta gonan mutane. Dabba tana da hankali? Ba ta da hankali, tana iya afkawa. Kuma kai kanka makiyayi kana iya ka shagaltu har dabba ta fada cikin gonar. Kai kanka ma kana iya ganin kai ai in na shiga can Ai can babu shibukan mutane, in ni shiga can bai komi. Kai da kanka, ko ba dabba ba, kai da kanka na iya ka afka mata. Sai kaga cewa ai baka kai inda shuka take ba, ciyawa ce ga ta nan. To kaga ba wuya ka mi ka afka mata, kai kanka ba wuya ka afka mata, sai ka ta ganin cewa mi ba komi ba ne, ba komi ba ne, ai tunda ban kai wurin shibuka so ba, babu matsala. To haka ne fa shubha take. Haka ne mutum in ba Allah ya tsare shi ba, sai ce kai bai komi, dan na zauna kusan matar da ba tau ba, dan na zauna kusan mace muna hira, ai ina iya kare kaina. In ba Allah ya kare sai ka abuka ma. To duk wannan ana kiran shubha, zama tare da matar da ba taka ba, hira da matar da ba muharramaka ba. Duk yanda kake, shedan na iya reda maka wani abu. To in zama tare da ita, ɗaukan mataki shine ka kare kanka daga shubha. Amma abka mata, zama tare da ita, ko zama tare da lalakun mutane, to duk kana kusan shubha. In ba Allah ya tsare ka ba, kana iya ka zanka masu. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Allah ka kare mu. Annabi ya ce, ala, ku saurara, wa inna li kulli malakin, da dukkanin kowane mai mulki, himan, yana da iyaka, yana da gandu. Kowane mai mulki yana da gandu. Yanzu in ka zo sarkin Tawa, sai a gwada ma ga gandu ne, ga gonar shi, gonar shi ce. To ko gandun sarki dai, kaga in ka abuka mai akwai haɗari. Ai wannan hima ita ce wadda mun gan cikin tarihi na ko khalifanci na Sayyidina Uthman, daga cikin abubuwan da sun ka zarge shi, sun ka ce dan me zai ƙara hima, wai dan me zai ƙara ma gandu yawa? Annabi ya bar gandu yanda yake, ma'ana ya ce hima hilin da annabi ya ɗiba, yankin da annabi ya ɗiba saboda kiyo na shanu, abin nan shanu ko dabbobi ko duk da abin da sha dabbobin saraka, can ne ake kansu ana kiyansu. Da Abubakar ya zaka, can yake kai ana kiyo. Da Umar ya zaka, can ake kai yana kiyo. Nan da yin karantar da kulli kulli malakin hima. To wannan gandu ne. To zamanin Sayyidina Usman a futuhat sun ƙaru, an samu mutane sun shiga addinin musulunci da yawa, sai zan zakar da ake kawowa da ta yanzu ta yawa. Dole akwai buƙatuwa na ami a ƙara gandu, a ƙara hili, yadda dabbobi za su samu wurin kiyo. Tun da dabbobi ne suna kiyo, amfanin musulmi ne. Wai hadda wannan sun ka tuhume shi, wai dan me zai ƙara wai wannan abin nan gandu? Allah ya maka umarni ko annabi? To kun ga dai hima, mun gano dai ma'ana hima, wurin kiyo. Wanda a cewa an keɓance shi, ko mai ƙasa shi na noma nan, ko sarki yana noma, ko kuma yana kiyo, duka dai ma'ana hima dai gandun shi ne. Gandu shine da Hausa ake kira gandu. To annabi ya ce ko ne mai mulki yana da wannan gandu. Ala, ku saurara, wa inna himallahi, lalle gandu na Ubangiji na Allah, muharimuhu, abin haramtawa ne. Allah ya haramta kutsa mishi, Allah ya haramta a keta gandunsa. Ma'ana abin da ake nuyi, inda Allah ya iyakance, to an haramta mana kutsa cikinsa. Duk komi na Ubangiji ya katangance, ya iyakance shi. Yace wa may yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. To shine abin da ake nufi kenan, an iyakance, Allah ya iyakance gandunsa. Baki inda shari'a ta tsayar da kai, ka tsaya nan, kar ka ƙara, ba ragi ba ƙari. Annabi ya ce, ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mudgha, lalle a cikin gangar jiki mudghatan, akwai wata tsoka. Idza salahat, idan ta gyaru, salaha al jasadu kulluhu, dukkanin jiki ya gyaru, jikin mutum gaba ɗaya. To akwai mudgha, an ce mudgha, Qur'ani ko sunna, hatta masu hassar kalmomin Larabci, an ce mudgha kamar tsumke tsoka da zaka iya sa da baki, ba ta cika ma baki ba, ame ame, a wanda zaka iya sa ka iya tamna ta a hankali. To duk wai duk gangar jikin mutum, ɗan tsokar ta ita ce in ta gyaru, jiki duka ya gyaru. Wa iza fasadat, idan ɗan tsokar ta lalace, fasada al-jasadu kulluhu, dukkan jiki ya lalace. Annabi ya ce, ala, ku saurara, Wa hiya alqalbu, ita ce zuciya. Allah ka gyara zuciyoyinmu da ke littafinka. Kenan ita zuciya da ta gyaru, to gangan jiki ta gyaru. Amma zuciyar ta lalace, to duk gangan jiki ta lalace. Allah ka gyara zuciyoyinmu. Na'am. Hadisi wannan an dai shashi ne ko da cikin arba'una ne. Yace wa an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda. Kala ya ce, ayaka ne ko? Yanzu an zo daidai. Na'am. Yace an fajina arnaban. Mun sa kora ko mun zaburar da arnaban zomo. Ana tahe sai sun ga zomo, sai sun sa korar shi. Eh, farauta zomo ce za a yi wa. Da cine idan Allah zo kai farauta zomo da cine. Akwai waya ko? To su sabai da ba irin kana ba. So zawon kundin balana. To shine ya ce anfajna, in an ce anfajna kamar mun zaburar da shi. Eh, mun zaburar da arnaban zomo wane wuri. Bi marri dhaharan, wurin da ake kira marri dhaharan, yamma ga Makka, hayya mai zuwa Madina. To sun kai wannan wuri sai ga zomo, sai sun sa hakorar shi, sun ka zaburar da shi. Yace ko da an jima ha fasa alqaumu, mutane sun zabura da gudu zuwa ga zoman. Falagabu, ina hako da an ja falagabu, sun gaji, zomo na ha. Sun gaji. To Anas dan Malik yaro ne matashi. Yace wa adraktuha, ni kadai he na cin mai. Eh, ni cin mai. Fa akhadtuha, ni kamo shi. Ya cin mai ya kamo zomo. Ya wani irin gudu na gare kenan. Yace wa ataitu biha Aba Talha, sai ni zo da wannan zomo ja Aba Talha. Nace Aba Talha gashi ta samu. Fa zabaha, Aba Talha ya yanka shi. To da ya yanka zamanin annabi ne sai an ka kashe. Wa ba'atha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai an ka tura zuwa ga annabi, an kama annabi daggiya kenan. Me an ka tura mai? Bi warake ha, mana konko abin nan kugu, shine waraki nan. Kugu. Shi ne cewa konkor su. Ka konkor su shi na ko? To sai sun ka tura ma annabi wannan ɓangare. Eh. Wa fakhidhaiha, da kuma katattarin nan sa. Kenan Kwankwaso da mata raka tattarin da shi. Sai an ka tura ma annabi shi. Fa qabilahu, sai annabi ya karɓa. To kaka wannan hadisi yana karantar da mu halaccin cin zomo. Da kitabu yana karantar da mu abinci wanda kana iya ci. Sai dai abin da gani cikin wannan babi, in baka iya ci baka iya ci. Kar ka aibanta wannan gashi na ci. Za mu ga har doki an ci. Sai dai in baka iya ci baka iya ci, ko ba haka ba? Na'am. Yace wa ana Asma'u, haka ne? Wa ana Asma binti Abi Bakarin, an karbo daga Asma ya Abubakar. Kenan ma'aifiyar Urwa bin Zubair. E, ita mata Zubair ce bin Awwam, ya Abubakar ce, ya Aisha. Qalat tace naharna ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, zamanin annabi mun yanke farasan doki. Zamanin annabi tace mun yanke doki. Fa akalna, ko mun ka ci shi. A'a, mun ka ci shi. Wa fi riwayata, a cikin wata ruwaya, kar ka ce tsohon zance ne to ana Makka ne. Tace wa nahnu bil Madina, ko muna ho Madina ba muna Makka ba. Da yan ana Makka ne ce a wannan tsohon bayani na. Tace muna Madina. Malam Jabir, kana iya cin goni ba iya cin shi. Goni saboda duk abin da ba ka saba ci ba, ba ka iya ci ne. Ko ni kabba shi ba iya ci. Eh? Na'am. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir da Abdullah Allah ya ƙara mai yarda. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam naha, annabi yayi hani alluhumil humuri, dangane da cin naman jakkai. Wani irin jakkai? Al-ahliyati, na gida. Jakkanmu na gida su ne ahaliya. Annabi ya hana cin naman jakkan gida. Wa azina, amma ya ba da yayi izini Fi luhumil khayli, dangane da nama na abin na alkhayl, dawaki. To ku fahimta, ya ba da izini ba ya umarni ba. Iya umarni dole ya ci, amma izini ne da mai ci. In mun fahimta ko? Eh, da mai ci ya ci, mubahun ne. To kun ba abubuwa ba ne wanda dole za a ta da'awa akai, dole a tsananta mutane, dole ya kunci doki. Ko kai wanda ba ku ci ku tsanantawa, ko dan me za a cin doki kaza kaza. Mubahun ne, mai ci ya ci, wanda bai ci shi bari. Za mu gani damo, damo za mu gani gaba. Annabi da an kawo damo ya ce bai ci. Ana sai tambaye shi, annabi haramu ne? Ya ce saboda can Maka garin mu babu shi. Sai ni kyamata cin shi. Ka gani su Khalid bin Walid ya ce ni kamo abina kan mata ga annabi na kallo. To abin da baka ci wani iya samu lahiya da wannan. Wali Muslim, ruwaya ta Imam Muslim wahdahu shi dai. Qala ya ce akalna, kenan Jabir ya ce akalna mun ci zamana Khayba ko zamana Khaybara al-khayla, zamanin Khaybara, ma'ana lokacin yaƙin Khaybara, ya ce mun ci al-khayla doki. Wa humurul wahashi, kaga da jakkai na daji, su suna na daji na ya halitta a ci su. Yace wa nahan nabi sallallahu alaihi wasallam, amma annabi yayi hani anil himari al ahliya, dangane da cin naman jakkai na gida. Jaki na gida shi ba a cin shi, amma alwahashi jaki na daji shari'a ta yarda a ci shi. Yalla mun fahimta. Wa ana Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu qala ya ce asabatna muja'atun, ya ce yuwa ta same mu, mun haɗu da yuwa makula wani lokaci, layali Khaybara, dararrakin nan na Khaybara, dararrakin nan da an kai yaƙin Khaybara, ya ce kai, ya ce yuwa ta same mu. Falamma kana yawma Khaybara, yayin da ya kasance radda an kai fatayin Khaybara, waqa'ana bil humuril ahliya, ya ce kai sai mun ka kai hari da jakkan gida. Eh, mun kai hari da jakkai na gida. Fan taharnaha, mun ka yayyanka su, an ka sassare, an ka sa cikin tukane. Yace falamma galat bihal quduru, lokacin da tukuyya galat tana tafsowa, nama yana muna cewa kwazzaga na gona eh ba ya ga ba inda mata kamar an sa nama cikin abu cikin tukunya sha gwazzaga, eh gozarniya yawa yana har tukunya an marhi na dan tasowa haka. To ya ce lokacin da nama ya kai wannan ɓangare, ana cikin wannan hali kenan, ana ganin nama ya kusa buka hawa. Ko da an ga jama'a na damu na da ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wani shela daga cikin 'yan shela annabi, annabi ya turo mai shela, ya ce ku saurara, ga sako daga annabi, an akfi'u alqudura, duk wanda ya sai ya jaki cikin tukuya yana da waye cicce wannan tukuya, a wace wannan nama. Eh, a wace shi bai cewa a wace duka namomin nan duka. Yace wa rubbama gaiso da yawa kala ga abin da annabi yake cewa wala ta'kulu min luhumil humuri, kar ku ƙara ci dangane da jakkai shay'a wani abu na naman su, kar ku ci. Amma na gida, jakkan gida ake nihi. Mun fahimta ko? Ana bi Sa'laba al-Khushani radiyallahu anhu qala ya ce harrama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya haramta cin luhumil humuri, jakkai al-ahliya na gida. Annabi ya haramta cin su, inda jakkai na gida ne haramun ne a ci su. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Abbas, Allah ya ƙara mai yarda shi da babansa. Ƙala ya ce dakhaltu ana wa Khalid ibn al-Walid, ni da Khalid dan Walid duka mun shigo ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga abin mamaki, ya ce da shi da Khalid dan Walid sun shigo tare da Annabi. Ina sun shiga? Baita Maimuna, gidan ɗakin Maimuna. To dibo su sahabbai ne, ko ba haka ba? Amma kuma ga sun shigo gidan Maimuna.
Saboda duka tegazin nan tana. Mun fahimta? Tegazin nan tana da Khalid ɗan Walid da shi abin nan Abdullah ɗan Abbas, duka tegazin nan tana. Kenan nan ko kwana sun kai gidanta babu komi. Yalla mun fahimta. Daga ƙanan ma'aifiya na ɗan ƙanan ma'aifiya sai ɗayan ma'aifiya. Kenan duk ɗiyanta ne. Yalla mun fahimta. Shi yasa ya ce mun shigo tare da shi. Abin nan tare da annabi gaba ɗaya mun shigo ɗakinta. To da an ka shigo ɗakinta ta ce fa'utiya, ko shi ke ba da labari, ya ce fa'utiya sai an ka zo ma annabi bi dabbin, da damo, shine damo, dabbi, da moriya ɗan kasa. Eh, farautar damo in ba jarumi ba iya abin nan. Amma kuma ga mata su kamo abin sosuwa. Eh, ga nan maji hishte ma abin nan. Mara amma ya gama ta kamo wadda ba ta da tsoro ya zama. Dan mata wanda ba san zuwa daji ba kiski ma hesh barazanar da su. To an ka zo ma annabi da damo. Abin nan ko mahanudhin, gasasshe shine mahanudhin. Fa ahawa ilaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi yadihi. Sai annabi ya zura hannunsa zuwa ga wannan damo zuwa ya ɗibo. Kama a kama abinci ka miƙa hannayenka ko? Ka miƙa hannunka zuwa ga ɗibo shi. To haka annabi yayi. Fa qala ba'dun niswati, sai sashen mata sun ka faɗa, allati waɗanda wanda fi baiti Maimuna, wanda a cikin ɗakin Maimuna. Akwai sauran mata cikin ɗaki, kuma sun ga an kama annabi abinci gashi zai ci. To sashi daga cikin su sai sun ka ce, akhbiru rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku ba annabi labari, tunda bai san kowane abu ba ne. Yanzu misali ko kai an kama gasashen farar tsoka, ƙarshen ta sai ka ce yalla zabo ne ko kaza, ko ba haka ba, ko kuma abin nan kihi kaji. To ashe naman da muna baka labari. To kaga yanzu shi annabi in yana kyamaci ne sai da an kabar ya ci an kyauta. A sai sun ce a ba annabi labari ko menene a cikin abin nan. Shine akhbiru rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ku labarta ma annabi bima yuridu ay ya'kula, da abin nan da yake so ya ci. Ku ba shi labari ko minana. Fa qultu Anas, tunda shine marwayacin hadisi. Fa qultu Anas ya ce sai ni ce, Abu afwan ka gani. Abdullah da Abbas ya ce, a ta'kuluhu, annabi kana cin shi? Ka dole annabi shi tambaya kenan. A ta'kulu, annabi kana ci dai? Kamar annabi ya tambaye shi ko menene? Yace huwa dabbun, damu ne. Eh, damu ne ho. Farafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kai sai annabi ya ɗauki hannunsa. Sai ya ɗauki hannu ne daga mi? Daga cin wannan damu. Fa qultu, haru Abdullah da Abbas ya ce sai ni ce, a haramun huwa ya rasulullah? Shin shi damu annabi ci ne haramun ne kenan? Ko dole shi tambaya ko? Ya ga annabi ya jaye hannunsa. To shine ya ce sai ni ce annabi cin damu haramun ne ya annabi Allah? Qala annabi ya ce la, cin shi ba haramun ba ne. Walakinahu sai dai shi damu lam yakun bi ardi qaumi. Can ƙasa al'ummata inda na taso maka babu shi. Babu shi. To tunda ko babu shi ban saba da shi ba, fa ajiduni a afuhu, sai ni ji kyamacin sa cikin rayuwata, sai ni kyamaci in ci shi. Ku fahimci? Kenan akwai abin da koda ba haramun ba ne, kai baka ci. Kun babu mai ce maka tambi. Yanzu hatta nama awaki akwai wanda ba shi mishi. Akwai wanda in kamar misali yanzu ba gashi mata sun ce alabarta mu annabi ko menene ba. To yanzu akwai wani duk yanda ci nama akuya sai ya yi gudanawa. To kaga irin wannan ya kamata ya mami a faɗa mishi. Wani ma ko ba ku faɗa mai kaki ya kai nama zuwa ga bakinsa yana iya gane ma ko wani irin nama, yana iya jin iskansa. Kagin to wannan kaga ba za a ce kai Allah ta yi mu da gwada ma bariki kaza in ko yanzu kashin garma da aka ganin bariki ta wani wacin naman kai shi kihin ga da ake ganin lahaman tsariya Allah ya yabe shi wani bai ci ne ko ba haka ba ka gani. To shine ya ce ya tambayi annabi haramu ne, annabi ya ce saboda babu shi abin nan ƙasar inda mutanen mu, shi yasa sai ni kyamaci cin shi. Qala Khalid, sai Khalid dan Walid ya ce fajtarartuhu, sai ni jawo shi, ni jawo ture kenan, fa akaltuhu da ta abina, Yace wan nabi sallallahu alaihi wasallam yanzuru, annabi na kallo ina ta basuwa. Tunda shi annabi ya ce, ka san yanzu wani, yanzu abin da wani bai iya ci, in kana ce shi ta mamakin ka. Yanzu wani kana ka jure ka ci abin ga. Shi ko ga da shi ke lahiya ne. Qala radiyallahu anhu, Abdullah da Abbas kenan. A ya ce al-mahnud, ma mana al-mahnud? Yace al-mashwiyu, mashwi kamar gashin sha'awa. Shine ko kace mami. Kuna akwai sun da akan mashwi na ko ake mishu kaji. To shi da aka juya larabci sai aka juya shi mashwi, aka juya mishu ko. Wani tsohon kace mai shu mai heshira maka mai shu ba. Sai ke to mai shu. Na'am, kaga birradif, ma'ana wanda ake gasawa birradif akan duwar watsu. Akwai duwatsu irin na gishi. Dukin duwatsun da aka sa cikin hutar su kwashi jahi sai azana ma sama. To mala lahiya ne. Yace wa hiya alhajaratu, su ne duwar watsu almuhma ko almuhmat wanda ake kunna ma huta. To bisa gare su ne ake gishi wannan nama ko wani iri ko kuma biredi iri wanda suke yi. Na'am, ya ce an Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mai yarda, ƙala ya ce gazau. To kun ga wannan hadisi shi ko ya karanta da mu halaccin cin damo ko? Sai dai in baka ci baka ci. To kuma ga wani hadisi zai karanta da mu shi ko halaccin cin hwara. Hwara gare. An Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu ƙala ya ce gazauna ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu yi gazwa, mu yi yaƙi tare da annabi. Saba'a gazawatin, yaƙoƙi ɗaya har yaƙi bakwai. Ba wani abu wanda muke samu mu ci mu ƙoshi face hwara. Yace ba abin da muke ci na akulun abin nan sharada, hwara kawai muke ci. Hwara shi kaga hwara ya zama guzuri ci ko hwara kawai suke ci kuma zamanin annabi eh ba irin ta mutu yanzu ba. Hwara suke ci. Yanzu kun ga shari'a ai ta halatta mana cin hwara. Shine annabi ya bayani ya ce matattu guda biyu. Ƙarshe da Allah ya ce hurima alaikum almaitata waddama, an haramta muku cin almaitata abin da yake maskai, waddama da shini, ko ba haka ba? To annabi saboda shine mai fassara alqur'ani, sai annabi ya ce da an ce matattu ba dukkanin kowane matacce ba. Yace hwara da kihi Allah halatta muna. Matattu ne amma Allah halatta muna. Ko matacce ne sai ka ci abinka. Yanzu ka kamo kihaye cikin ruwa in sun mutu ya ce baka ci sai ka yanka. Ko in ka kamo hwara sai ka ce baka ci sai ka yanka. Kamar yadda wasu wanda sun ce Qur'ani kawai suna nan cikin garin garin tawa ba cin hwara, amma wasu na daga cikin su saboda ko su kan sun rarraba sama ko kashi nawa suke ba, ba su cin hwara ba su cin kihi, in ma sun ci sai su yanka. Kaga ka wahal da kanka. Eh a har da wake ma iko Allah ni yau ɗaya ma taɓa shi wanga magana. Wai kaji har da wake wai ba su ci, wai saboda akwai ƙwaro ciki. Kenan ba yanzu har ƙwaro ke. Kai kaga wanga shine magana annabi, la yushad dina ahadin illa galabahu. Shine ka taddakulo makanka abin da ba a shar'anta ma haka wahala. Kuma da yawan su ƙarya na in kallabe kana iya samu suna narkar waken su. Eh, ƙarya ta. Amma ya kama ayata Allah ce fa man to daga yana bagin. Yace ai lalura ce. Allah sauka. Ba washi ya ce iya ruwa iya hidda kai. Dama sun karanta jayayya ne, ta jayayya kan ƙarya. Allah shirar da mu wallahi. Kun matsala masu jayayya ga wani gaga kai ka san shi tasowa tai ko karatu ini ɗaya bai ba. Amma kawai ya tsayayya ta banza babu ilimi. Irin wannan ma ni abin da nake shawartawa da ɗaliban ilimi irin waɗannan ku bar jayayyar su. Shi baka karatu ka ba da lokutan ga kana karatu, sarbaɓɓen da bai karatu shi bata ma lokaci. Saboda Allah ana jayayya ne, Allah ce billati hi ahsan. Da wanda yake mai ilimi na kuma yana da fahimta, yana so ya fahimta. Amma wanda ma bai iya fatiha ta kirki ba, bai iya fatiha ba. In ka tsare shi fatiha bai iya ba. Da alamtar zuwa nasa bai iya su ba da kyau. Haka tsaka ka bata lokacinka akai.
A gani. Allah sawaka. To duk suna nan sun yawa cikin al'umma. Na'am, ya ce to haka mun kai sati guda, abin nan yaƙoƙi guda bakwai tare da annabi, na akulul jarada, muna cin fara. Hadisi na gaba ya ce an Zahadabi bini Mudarrabin aljarami qala, ya ce kunna inda Abu Musa al-Ash'ari, mun kasance a wurin Abu Musa al-Ash'ari, fada'a bi ma'idatin, sai kira a kawo ma'ida. Menene ma'ida? Jiya mun gani cikin tafsiri. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i. To na so yi bayani jiya kuma shi ɗayan manta da ni, kuma sai da an ka ƙare tafsiri kuma har wani ɗan uwa sai min tambaya. Yace malam, kamar ɓangaren addu'o'i, ya ce yanzu haka wallahi garin su har yanzu mayyan mayyan malumma na can ya an sa mutum addu'a sai ga daga hannu, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina. To ba cikin daji hannan cikin garin Tawa ko wajen damu armi an sa irin tsohon nan da ba su yi karatu sai jaya kai ga mutu, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takuna lana idan li awwalina wa akhirina. Kuma in ka ce ba haka ma a ce Qur'ani na aya ta cikin Qur'ani. To kuma kun sa abin da ke cutar da mutanen mu, kun sa akwai wannan masu wallafa littafai, mawallafa littafai, hatta daga cikin masu wallafa littafan nan akwai wanda da yawa Allah ba karatu na suka ba. Yanzu sai mutum ya tsara ya ta bibiya alqur'ani duk inda wata rabbana take sai ya harhaɗo da inda rabbana addu'a ce, da inda rabbana Allah ya azabtar da wasu na yi, kawai ya sharhaɗo. Akwai littafan da ake kira na rabbanoni, rabbana ce kawai, rabbana rabbana a ciki. To akwai rabbana har to cikin su akwai irin wannan Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama. To duk addu'a da zaka yi ka nemi ilimin ta mina take ne. Yanzu dan Allah wanda zai addu'a ce rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i, dan Allah bai shishigi ba, shishigi ne. Ka sa abin da kake nuhi, Allah ya saukan ma tabul ta abinci, ya saukan mana tabul ta abinci daga sama. Saboda Allah abu yayi duk tambaya ta ƙetare iyaka. Kamar haka ce Allah sai ne in za annabi ba tambaya ai addu'a ce ko, to amma ba ta ƙetare iyaka ba, ƙetare iyaka ce. Ko kuma Allah ka sanya ni aljanna tare da annabi. Haba da Allah, roki Allah sa ka aljanna amma tare da annabi. Eh, wane mutum? To duk akwai addu'o'i na ƙetare iyaka. To wannan kaga akwai ƙetare iyaka ciki. To yanzu wannan bawan Allah fa da abi ma'ida nan kuma da an ce ma'ida shi ko ba yana nufin wai tabul wancan amanje ba, hatta ture wanda ake tuwa da abinci sama gare shi, ga abinci duk suna kiran shi ma'ida. Mun fahimta ko? To sai aka kawo wannan ture na abinci wa alaiha, tare da wannan abinci da an kawo musu lahama da jaja. Akwai naman kaza. Gashi. Eh, akwai naman kaza. Fa dakhala rajulun, sai wani mutum ya shigo min bani Taimillah, cikin kabila ta Banu Taimillah, ahmaru hori, an ce hori kamar zabaya kenan. Fa shabihun bil mawali, eh, shabihun bil mawaliya, kamar yana kama da irin yantattun bayun nan, kamar dai in gane shi dai irin yantattun bayun nan ne. Mun fahimta. Faqala, sai shi Abu Musa kenan ko, ya ce halumma tuhumana so ana ci abinci kai tsaye. Kan misali kuma har ci abinci sai ga wani gace ya tsaye, kuma kun sai yana da buƙatar abinci, sai ku kirawo shi. Mun fahimta ko? To shine ce mai halumma tuhumana. A fata lakka'a, fata lakka'a kamar kace fata raddada, yana dan tuwa shi na dan yanzu ba ya zo ya ci abinci ba, kamar taraddudi, kamar abincin na kaza tan da gani ya dan kyamaci cinta, ya sha gani wace irin wace gani taro shi bai saba da cin kaza ba. To ga amsar da sun ka bashi, sai ya ce mai faqala, ya ce mai halumma ka taho, fa inni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'kulu minha, na ga annabi na cin kaza, na ga annabi yana cin naman kaza, to ci ne halal ne. Mun fahimta. To kaga cin naman kaza kuma shari'a ta karanta da mu halal ne.
A gani yanzu duk wanda ga misali wanda ga gungi ga suna cewa su Qur'ani kawai, akwai wanda aka bayanin kaza cikin Qur'ani ko zabo ko akwai? To don me shi cin su? Allah sauka. To ya ce to ka ci abin ka, na ga annabi ya ci. To kaga wannan shi ma karantar da mu halal ne cin naman kaza, ta yanda halal ne cin naman hwara, ta yanda halal ne cin naman damo, ta yanda halal ne cin naman doki. Sai in dai baka ci baka ci. Duka wannan namomi in dai baka ci baka ci. Amma kuma kar ka haramta, saboda inda matsalar take. Allah ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhiba. Babu abin da yake hadari kamar ka halitta ko ka haramta. Yalla mun fahimta. Yanzu in mutum kace cin kaza haram ne, to kenan kai ma ka zama mai haramtawa. Cin kaza halal ne, kun baka da nassin da ya ce haka, kenan ka zama mai halittawa. Akwai kuskure. Sai dai abin da baka ci wannan kai na abba ce kar ka haramta mu wani ci ne. Yalla mun fahimta. Akwai abin da kai bashi maka, to kar ka ce kuma ka sa doka gidanka ba a cin shi. Kan misali yanzu kai kana kyaman naman kaji, iyalinka ɗiyanka suna da buƙata, sai ka ce saboda baka ci kai ba za a yi ba, ba za a ci ba. Kaga wannan bai dace ba. To duk abin da baka ci yanzu kai na da baka cin shi. Na'am, ya ce annabi na Abbasin haka ne? Annabi na Abbas radiyallahu anhu ko radiyallahu anhuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza akala ahadukum ta'aman, yayin da ɗayan ku ya ci abinci, fala yamsah yadahu, kar ya shahe hannunsa. Ya ce fala yamsah, ko shahewa ko wankewa duk ma'ana guda ce. An kawo kalmar mashu ne saboda a dan ka san da ya halitta in ka ci abinci bayan ka suɗe babu ruwan wankewa sai ka shahe da wani kyalle. Mun fahimta? Ko kuma yadda mun gani ka yi haka, ka shaha duka, sai ka shaha mace ne. Ai mun gani ko? Saboda albarka, akwai albarka. Eh. To na annabi ya ce idan ɗayan ku ya ci abinci, fala yamsah yadahu, kar ya shahe hannunsa, kamar ka ci kada ya wanke hannunsa, da duk ma'ana guda ce. Annabi ya ce hatta yal'aqaha, sai ya suɗe. In bai suɗe ba, aw yul'iqaha, ko ya ba su a suɗe mai. Nan sai masu mata. Yanzu ka ci abinci tare da abokin ka ce suɗe ma hannu, amma matarka sai ta suɗe ma ka suɗe mata. A ganin gwauro ya shi hankuri. Wa za ka ba suɗe ma kai? Eh? Na'am, babu saidi. Ga wani babu mai karantar da mu farauta. Kaga yau karatu yau akwai hadda farauta za mu gani. Yace an Abi Sa'laba al-Khushni radiyallahu anhu qala, ya ce ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na zo manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qultu hinti mishi ya Rasulullah, ka annabi Allah, inna bi ardi qaumin ahlil kitabi, mu can da muke annabi yanki ne na Ahlul kitabi, ɓangare ne na yahudu kenan, mun fahimta. Yace afana akulu fi aniyatihim, to yanzu in ci abinci ya kama mu annabi muna iya mu ci cikin kwanonin su ko cikin akus akusan su ko kuma abubuwan su na shan ruwa, duka ma'ana dai abin amfani. Mun fahimta? Kwanon cin abinci, mu dan ɗiban ruwa, biyar na shayi, kaza, duk dai abubuwa na amfani nasu. Kamar in ta kama muna iya mu ci abinci cikin kwanoninsu. Wa fi ardi saidin, kuma haro muna cikin ƙasa ta farauta, yankin da muke yanki ne wanda ake farauta. Yalla mun fahimta. Yace kun bayan haka, wa asidu bi qausi, ina yin farauta da mashi na, ina da mashi ina yin farauta da shi. Wa bi kalbi, kuma ina yin farauta da karena, allazi laysa bi muallamin, wanda ba a sanar da shi ba, bai da ilimi. Mun fahimta? Karan da ba a sanar da shi ba ilimi na farauta. Wa bi kalbi, haro da wani kare nawa almuallami, wanda shi an sanar da shi farauta. Mun fahimta? Fama yasluhu li, annabi me yake gyaran sha'ani na? Tambaya ce yake yi, ya zai gudanar da mu'amala.
Tsakanin cin abinci cikin kwano na Ahlul kitabi kuma da harautar da yake yi, yana son annabi ya bashi abin da zai zama gyaran sha'anin shi yanda shari'a ta karantar. Ƙala, sai annabi ya ce mai, amma ma zakarta, amma abin da ka ambata harko, yani yana nuhin min aniyati ahli kitabi, na kwano na ahli kitabi, yanda al'amari yake, fa in wajadtum ghayraha, in kun samu wasu kwanoni wanda ba su ba, to kenan ku yi amfani da su, fala ta'kulu fiha, kar ku cikin kwanonin su. Yalla mun fahimta. Eh, annabi ya ce wa in lam tajidu, amma in ba ku samu wasu kwanoni ba sai nasu, ya za ku yi? Annabi ya ce fagasiluha, to sai ku wanki. Ko da an kama kwano wankake irin Ahlul kitabi na kai ma ka ƙara wankewa. Mun fahimta ko? Eh. Annabi ya ce wa kulu fiha, sai ku ci ciki bayan ku wanke. Amma wa ma sidta, amma abin da kace kana yin harauta bi qausika, da mashanka, to yanda ya kamata, fa zakarta ko fa zakarta ismallahi alaihi, ka ambaci suna Allah akai, fa kul, sai ka ci. Yalla mun fahimta. Kaga abin harauta in zaka tura halwa mashin ka, sai ka ce bismillah, sai ka halba shi. To in ya zo ma abin nan ya kashe shi, to ci abinka, saboda me? Ka ambaci suna Allah akai. Annabi ya ce wa in lam tajidu, ko ba nan ba ne? Na'am. Wa ma sirta, amma abin da kai harauta da shi, bi kalbika, da karanka, almuallami, wanda anka ilmantar da shi, fa zakarta, ka ambaci ismallahi alai, suna Allah akai, annabi ya ce fa kul, to ci. To ku bar ku gano bambancin malami da wanda ba malami ba, hatta cikin karnai. Kaga annabi ya ce in ka tura karanka wanda anka ilmantar da shi, da ya kama, inda ka bismillah, ci abinka. Amma wa ma sirta, amma abin da kai horauta da shi, bi kalbin, da kare, ghairi muallamin, wanda ba ilmantar da shi ba ilimi, ba adaraktahu, sai ka tarar da shi. Haka ne ko? Sai ka tarar da shi, fa kana zakatu ko fa kana zakatahu, haka ne? Fa adaraktahu, sai ka tarar da shi, zakatahu, yankakke ne, ma'ana mai rai, afwan, ka tarar da shi mai rai shine zakatahu, ka tarar da shi bai mutu ba, kenan kana iya ka yanka shi. To annabi ya ce fa kulka ci. Ko fahimta kenan? Amma ka tarar da shi matacce fa, ba za ka ci ba. Shi sa annabi ya ce in ka tarar da shi, fa adaraktahu zakatahu, ka tarar da shi, ma'ana ba a yanke shi ba, zakatahu ma'ana shi na nan da ran shi, ba a yanke ba, kana iya ka yanke shi, to kenan sai ka yanke, fa kul, sai ka ci. To amma in ka tarar da shi matacce fa, kaga ba za ka ci ba, saboda wanda ya kamo shi ba malami ba ne. Kaga hatta ɓangaren karne malam. To shi yasa maluma sun ƙarshen gari sun ce kadi falalan ilimi hatta ɓangaren karnai, karen da yake mai ilimi da wanda ba mai ilimi ba, abin da masu ke kamo na horota akwai bambanci. Shi wanda ba mai ilimi ba iya kamo, in dai abin yana da rai, to sai ka kama ka yanka. Amma in ka tarar da shi matacce, to karka ci. Amma karen da yake masani, masanin farauta, ka ambaci suna Allah akai, sai ka ya kamo maka shi, ko ya mutu, annabi ya ce sai ka ci, in dai ba ya ci akai ba. Amma in ya ci cikin naman, to kuma za mu gani ba za a ce ba, saboda kan shi ne ya kamo ma yanzu, kuma ba kai ya kamo ma ba. Na'am, ya ce wa an Hammam bin al-Haris al-Adi bin Hatim, Adi bin Abi Hatim kenan. Kala ya ce, qultu, nace, ya Rasulullah, ya kai annabin Allah, inni ursila al-kilaba, ni ho ina tura karnuka mu'allama, wanda suke sanannu, masu ilimin horauta kenan. Fa yumsikna alayya, kuma sai su kamo min horauta in tura su. Amma kaki in tura su, wa azkuru ismallahi abinda wa azkuru ismallahi, ina ambata suna Allah. Fa qala, sai annabi ya ce, idza arsalta kalbaka, idan ka tura karanka horauta, almu'allama, wanda anka ilmantar da shi, wa zakarasta ismallahi, kuma ka ambaci suna Allah, annabi ya ce fa kul, ka ci, ma amsaka alayka, abin da ya riko shi gare ka. Qultu, ya ce ma annabi, wa in qatalna, in tarar da su sun kashe shuha, sun kashe dabba. Qala, annabi ya ce, wa in qatalna, har idan sun kashe dabba, walam yashrakha kalbun, kuma ba wani kare wanda ya musharaka da su, laysa minha, wanda babu shi daga cikin su. Kun gano ma'ana? Ma'ana ya tura karnai guda biyu farauta. To ko da ya tarar da abin da sun kamo, sun kashe shi, kuma su biyu ne kawai karnan da ya tura. To wannan shari'a ta yarda shi ce. Amma iya tarar da wani kare tare da su wanda ba nashi ba, kar ya ci, dan za mu ga illa. Annabi ya ce in ka tarar da wanda ba cikin su ba, qulta ko ba shi ba ne. Yace wa in qatalna, ha idan sun kashe, to annabi ya ce karkaci. Amma annabi ya ce malam yashrak, afwan kai, wa in qatalta, in sun kashe ka ci abinka, amma malam da sharadi, tunda nan sharadi ne, malam yashraka kalbun laysa minha, matuƙar dai bai musharaka da su ba karan da babu cikin su. Yalla mun fahimta. Matuƙar dai ka tar da abin da sun kashe babu wani kare wanda ba cikin su ba, to ka ci abinka. Sai amsa ta gaba, ya ce qultu, nace ma annabi, fa inni armi bil mi'rad as-saida. To annabi, ina yin jiwa bil mi'rad da sanda, kun san tangora mai lankwasashen kai haka, irin sanda tangora ta yake taimaka ko gwami yawa. Yace annabi, ina horauta da gwami, as-saida na horauta, fa usiba, kuma in jiwa sai ya samu abin da ni jiwa. Fa qala, sai annabi ya ce mai, iza ramaita bil mi'rad, in kai jifa da wannan sanda da kake jiwa da ita, fa kharaqa, sai ta keta abin da ta samu na horauta, shine hito. Ku fahimci bambanci. Yanzu da ka jiwa abin da ka jiwa na sandar nan ko wani abin da kake jiwa, saboda suna mai wani abu na tsini haka wanda yana iya soke dan dabba. Mun fahimta? To yanzu in ka jiwa cikin nan a kharaqa, sai ya fitar da jini da dabba, ko da ka tarar da ita matacce ba jini ya hito ba, to kana iya ka ci abinka. Fa kul, annabi sai ka ci. Amma wa in asabahu bi ardihi, iya same shi da faɗin kenan, ba wajen tsinin ba, dan shi wajen tsinin na dama ya hitar da jini. To amma yanzu da ka jewa sai zo mai da faɗi kenan, yanzu bugun shi ne yayi. To yanzu in ya buge shi nan, annabi ya ce falata a kurkar gaci. Ku fahimta? To yanzu nan hukuncin shi ya zama mauquza, wal mauquzatu wal mutaraddiya. Mauquza yanzu misali in bihillati ya da in ce bihillati makiyayi, in makiyayi ya jeho sanda, ya jeho sanda ko ta buge dabba, saboda sai ya amshe ɗayan su, ka san gayya gare su, ina arme da bihillata, sai ya amshe ta. Yanzu in ka jefa abin nan, ya bugi abin nan, ya buge ta haka, ya dabba ta mutu, ta zama mauquza, ba a cinta. To amma yanzu in ka tar da ita da rai ba ta mutu ba, sai a yanka. Amma yanzu jihar da kai sai ya zo da hwaɗi haka, to shikenan ta zama mauquza, ba za ta ci ba. Amma yanzu da ka je hakin nan, abin nan da suka yi mana tseni, sai ya zo ya keci ɗan dabba har jini ya hito. To kaga jinin nan da ya hito, to ya nuna keto tanta ta yi ta kashe shi. Amma yanzu in ka kada sanda ta buga, ya zan bugun ciki na, ya zan bugun ciki ne kenan, nan ba za ka ci ba, rashin lahiya ce. Na'am, hadisi na gaba ya ce wa hadisu Sha'bi an Adi, shi ma na hau akwai irin wannan na Adi, irin wannan hadisi wanda Imam Sha'bi ya rawaito. Wa fihi, amma daga cikin shiga ƙarin bayani, ya ce illa ayya akula kalba kalbu, sai ho in kari ya ci, in kari ya ci ba za ka ci ba. Fa in akala, in kari ya ci, fala ta akul, karka ci. Saboda me? Annabi ya ce fa inni akhaf, saboda ina jin tsoron ay yakuna, ya kasance shi karan nan, inna ma amsaka ala nafsihi, kan shi ne ya kamo ma. Mun fahimta? Wa in khalataha kilabun, in karanka ya haɗu da wasu karnai min gairiha, wanda ba cikin naka ba, fala ta akul, karkaci. Annabi ya ci saboda mi? Fa inna ma sammaita ala kalbika, ai karnanka na kai ma bismillah lokacin zaktudas goma goma gaba, walam tusammi ala gairihi, ba kai bismillah ba da wasu wanda ba su ba. In karnai misali biyan ne sun kashe dan dabba, cikin su akwai naka huɗu, guda ba naka ba ne, karkaci. Saboda wancan ka sa ai bismillah, kai mai bismillah kai, amma waɗanga da kai ma bismillah ba mamaki ma wanci ne shine kashe su, iske wana sun kai sun ka kama. Shi yasa kaga duk wani yana cikin mai shubha. Mun fahimta kenan, ka bar shi can da kanshi. Na'am, wa fihi, har da cikin ƙarin hadisi na Imam Sha'abi, Yace idza arsalta kalbaka, idan ka tura karanka al-muallam al-mukallaf, wanda an ka ilmantar da shi, fazkur ismallahi alayka, ambaci sunan Allah akai, fa yana amsaka, iya ruko dabba, alayka, akan ka, ya ruko maka dabba, fa abin nan, fa adaraktahu, kattarar da dabbar da ya kamo, hayyatan, tana raye, fasbahu, to yanka shi. Wa in adaraktahu, in ka tarar da shi karkatala, ya kashe dabba, walam ya'kul, bai ci ba, minhu, daga naman nan, fa kul, ci abinka, saboda malamin kare ne. Fa in akhadha al-kalba, annabi ya ce fa inna akhadha al-kalba kalbi zakatuhu, saboda kare iya kamo dabba ya kashe ta, to shine yankan shi. Yalla mun fahimta. Yanzu kare yadda ya kamo zomo sai ya kashe matacce, to tunda kayi bismillah, kashe watan da ya mai shine yankan shi. Yalla mun fahimta. Eh, to amma sai malamin kare kuma. Wa fi har cikin hadisin aidan, har yanzu annabi ya ce idza ramaita bi sahmika, in kai jiwa da mashinka wajen harauta, fazkur ismallahi alai, an batuna Allah. Kun ga musulunci ha harauta, wai ga harauta ana ta bayani. Yanzu wani, yanzu ku da annan birni, ku dai a huce nan dan dai karatu ne, amma bai muku hani. Amma wanda ga zuwa daji yanzu su ya ce masha Allah, eh daidai, ce mun samu karatu gashi. Na'am. To yanzu da ka jihon nan, ka yi bismillah ka jihon, to yanzu za mu gani ƙarin bayani. Wa fi haro da cikin hadisin annabi ya ce wa in gaba anka yauman, ko da mashin nan da ka jihwa ya ɓuya gare ka ini ɗaya, aw yaumain, ko ini biyu. Kun san ana samun haka nan. Yanzu hatta kibiya, sai ka halba kibiya, masu harautan nan ga ɗan dabba ta suna ga su halba kibiya su yi bismillah. To yanzu ɗan kibiyar ya tahi, ba mamaki ya halbe dabba da aka halba, to kuma sai kibiyar ta ɓace. Akan mabida sai an gaji a komo. Ba mamaki kuma gobe a komo harauta sai a tar da shi ga tarra ta yi wani wuri, ashe da ya halba cikin wani matsi na iska dabba ta ya halbe shi. To shine annabi ya ce ko da wannan mashan naka abin da ka halba ya buya gare ka yawman aw yawmaini, ini ɗaya ko ini biyu, in kana so sai ka ci abinka, shari'a ta yarda. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya, al yawmaini was salasa, ko ini biyu ka ko ini uku ma. Annabi ya ce falam tajid fihi illa asara sahmika, amma da sharadi da ka zo ka tarar da mashan gana naka shi ɗaya ne, babu wani mashi tare da shi. Ku fahimta kenan, da ka iske wannan dabba gashi ya mutu, annabi ya ce ba wata suka wadda an kai ma wannan ɗan dabba illa mashanka kawai shine ka tarar. Annabi ya ce to fa kul in shi'ita, in kana so ci. Yanzu misali, yanzu wanda ya iske ɗan dabba misali irin wanga hali cikin biyu ne, ko ka iske shi soke mashi, ko ba haka ba, ko kuma ka iske a shi mashin ga da ya ɗan kyastane shi ashe sai ya gusa. To yanzu ka auna, yanzu in ka ga mashin ka shi ne a wurin nan, kana gane waga keta ta miti ta mashin ka ci. To haro abin da hadisi yake nufi kenan, shine gashi annabi ya ce fa in lam tajid, in baka samu ba, fihi, a cikin wannan dan dabba, illa athara sahmika, sai biyawan mashinka ko ketawan mashinka, fa kul in shi'ta, to in kana so ka ci. Fa in wajadta, ya ce fa in wajadtahu, amma in ka tarar da mashan gana ka daga halba ya tarar da dan dabba ya soke shi, gariqan fil ma'i, dan dabba ya nutse cikin ruwa. Misali barewa ce ka gani gacin tana shan ruwa misali, sai kai bismillah ka halba dan kibe ka ko ka halba mashanka. To yanzu ko da ka zo barewa tan cikin ruwa matatta ce, matatta ce cikin ruwa. To shine annabi ya ce fa in wajartahu, in ka tarar da mashanka ko kuma ka tarar da abin da ka halba, don ma'ana guda ce, gariƙan ya nuce fil ma'i cikin ruwa. Kaga akwai shubha nan, fa man taga shubhat na, saboda annabi ya ce fala ta'kul, karkaci, saboda me? Fa innaka, saboda kai, la tadari, baka sani ba, alma'u qatalahu, ruwa ne sun kashe wannan dan dabba, aw sahamuka, ko mashinka ne. Yanzu kana tabbaci wanda ya kashe, amma yanzu mutum ya ce a mashi ina na hawawa ne, ka sun kai min ketan nama, wai mashi ne na ya muna yin sababin ga ko hadisi bi sun ga rage malam. Na'am, ya ce an Salim, an karbo daga Salim, wane Salim bin Abdullah bin Umar, jikan Sayyidina Umar ne kenan. Yace an abihi, daga babanai, Wannan baban shi Abdullahi radiyallahu anhu ma da baban shi da Abdullahi aminin da baba ne da kaka ne, Allah ya ƙara musu yarda, saboda shi ba sahabi ba ne gidan. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa man iktana kalban, duk wanda yake aje da kare ko kuma kace ya bar kare yana kiyon kare, Annabi ya ce to ma'ana sharadi wannan haramun ne. Sai Annabi ya ce illa kalba saidin, sai ho kare na harauta, shi dan kai kiyo ne babu illa. Au mashiyatin, ko kare na kiyo, kana kiyan bisa to yana tayata da bisa, wannan nan ka bar kare gidanka babu illa. Annabi ya ce fa innahu, amma iwa in ba shi ba ne, ba karen harauta ba ne, ba karen kiyo ba ne, fa innahu, to shi wanda ya aje wannan kare, Annabi ya ce yanqusu min ajrihi, shi karen nan sanadiyyar shi yana rage ladarsa kulla yaumin, dukkanin ini, qiratan, yana kasan dutsen Uhud bi. Duk wanda yake kiwon kare, ku ji, in sai ga wani ya ka karnai, har ma ana ce mai karnai, kun ba kiyo ba harauta shike ba, kiyo yake yi ba, ba kawai dai. To kaga duk wanda ya aje kare duk ini yana tafiya da lada ta kamar misalin qiratan. Qala Salim, Salim ya ce wa kana Abu Huraira, Abu Huraira ya kasance ya kula yana cewa aw kalba harsin, ko kare na noma. Shi ma kare na noma bai da illa. Mun fahimta, kana da gona kana da karanka, saboda me? Saboda ma tsaron gona. Wa kana sahibi harsin, kenan ya kasance ma abuci harsin, mai gadi ne na gonarka. Amma in ba haka ba, to kaga akwai haramci ko? Allah ya sa mu gane. Hadisi na ƙarshe ya ce an Rafi' bin Khadiji radiyallahu anhu kala ya ce kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mun kasance tare da manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam bi Dhul Hulaifa, wurin da ake kira Dhul Hulaifa, min Tihama, ɓangaren Tihama. Fa asaba nasu ju'un, yuwa ta samu mutane. Fa asabu ibilan, kuma wannan lokaci an samu ibil, an samu raƙumma, wa ganaman, da ƙananan dabbobi. To kar ku manta nan bai isa muna bayani ba, yiwuwar ta same su, to ta sa har sun ka kamo jakkai, an ka yanke, kamar dai bayanin da ya gabata da su. An ka kamo su, an ka yanke, an ka daho, ana ta dahuwa. To ina Annabi? Wa kana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya kasance fi ukhriyatil qaumi, yana can bayan mutane, yana baya. Faja'ilu, haka ne ko? Fa ajalu, ga sun kai gaugawa, wa zabahu, sun kai yayyanka wannan abin nan. Karkace sun kai ka wannan dabbobin da an samu ha. Shi zane zai mun fahimta. Karkace yanzu waɗanga raƙumma da an ka samu da awaki su ne an kai yanke. A'a, kamar hadisi yana karantar da kai sun kai gaugawa sun samu waɗance ne ya jakkai na gida an kai yanke su an kasa cikin tukane. Hadisin gaba zai karantar da kai, gaba za ka gano inda ake. Wa nasabul qudura, kaga sun ka girka tukane, shine wa nasabul qudura, sun ka girka tukane. Da sun ka girka tukane, fa amara Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya umarni bil quduri, duka wannan tukane da ake da hojjakai, fa ukfa, fa abin nan, fa ukfi'at, a jicce su, a wace wannan nama. To yanzu ina dabbobin da an samu? Yanzu na zai bayanin dabbobin da an samu. Yalla mun fahimta. Kar ku manta ya ce wannan gazawa an samu ibilan wa ganaman, ko ba haka ba? Yanzu ga Annabi ya zo, sun makasama, sai Annabi ya raba wannan dabbobi ga wannan sahabbai. Fa adala, sai Annabi ya daidaita asharatan min alganami, ƙananan dabbobi 10, bi ba'irin, da raƙumi guda. Yanzu misali, ya aka ba wanga raƙumi, to shi guda wanda bai samu raƙumi sai a lesa dabba 10 ƙanana a bashi. Kenan dabba 10 tamkan me? Tamkan raƙumi guda. Yalla mun fahimta. To ana nan ha ya ce fanadda minha ba'irun, sai raƙumi guda ya tsere. Raƙumi guda ya tsere. Fa talabuhu, an ka neme shi, fa ayahum, kuma ya bace musu, ba su gane shi ba. Ba su gane ba. To wa kana fil qaumi, ya kasance cikin mutanen da ake tahe, khairun, akwai dawaki, yasiratu, masu gudu. Ga raƙumi ya bace kuma ga dawaki masu gudu, ya kamata a yi. Fa ahawa rajulun minhum, sai guda daga cikin su Ya hau wannan raƙumi, ya hau wannan doki, bi sahamin, da mashe nai, ya tafi da raƙumi, ya hau doki da mashe nai. Fa habasahu Allah, sai Allah ko ya tsare mai shi, ko da ya zo ya tar da shi ga hajjan. Faqala, to nan haru ya rugo zancen bayanai. Yanzu da ya zo da mashi ne miye mishi? Sai ya halbe shi, ya abin nan, ya kashe shi. Yanzu annabi zai ba su hukunci irin wannan raƙuma masu tserewa. Annabi ya ce inna li hadhihi al-baha'im, su wannan dabbobi da kuke gani na gida kenan ko? Annabi ya ce ka awabidi alwahashi, ɗabi'a su yanda ka san ɗabi'a na daji ne, shine hawaish. Wannan dabbobi namu na gida, annabi ya ce ɗabi'ar su yanda ka san ɗabi'ar dabbobin daji ne. Da Allah ku fahimci wannan hadisi da kyau. Ina masu raƙumma? Ina masu raƙumma? Ku fahimci wannan hadisi. Annabi ya ce wannan dabbobi namu na gida ɗabi'a su kamar ɗabi'a na daji ne. Da haka annabi ya ce fama nadda alaikum, duk raƙumin da ya sare muku yawa ga ɗabi'a ya tsere min har daga cikin raƙumanku, me ya kamata ku yi da shi? Annabi ya ce fasna'u bihi hakaza, hakaza ku yi mai, ku kashe shi. Ba shi ne ke zama amawul ba, ba shi ne sa garan farkin mai ai ce ba. To inda aka kashe ba an huta ba. Duk raƙumma in suka fara zama amalu, to a yanke su a ce naman su a huta. Amma kagan sai a ba in mutum ma shana da irin wannan muggan raƙumma ma jin daɗi yake yi. Masu koran maza na, masu gadi ne. Annabi to duk irin wannan raƙuma in sun ka hore, sun ka tsere, sun ka fara ga ɗauko ga ɗabi'a, haka ne kamata a aikata shi, a kashe shi, a soke shi, a yanke, a ci nama. Qultu, ya ce nace ya Rasulullahi, ka annabi Allah, inna la ko laqul aduwa gadan, gobe fa za mu haɗu da maƙiya ya annabi Allah, gobe za mu haɗu da maƙiya ayyaki, walaysa ma'ana mudan, kuma tare da mu babu yuƙa ko dai. Kuma yanzu ana so a yanke dabbobi a ci nama a samu ƙarhi. Ya ce ma annabi, a afa nadhbahu bil qasabi, yanzu annabi muna iya mu yanka, ni ban sa abin cewa kare mina tsagilla ko? Eh, tsagilla, tsagilla kare, mun san tsagilla, an ba ka santa? Bai santa ba. Yanzu ga kare irin tsagilla ta mai kai ba kamar yadda take ba, to ita ce shige ne. Eh, eh, hakkaji alkajiya kam, to kajiya alkajiya, eh, alkajiya kare kenan, kare na za a tsagawa. To muna ya ce muna ita mu tsagilla ai ko? Eh, to kaji alkajiya kare, su wanda a daji sun san inda ake alkajiyar kare. To sun ce ma annabi muna iya mun yanka da alkajiyar kare. Eh, muna iya mun yanka da abin nan, da Hausa mu me yake cewa tsagilla, duk shine ma'ana kenan. Qala, annabi ya ce wama an harar dama, ai duk abin da ke firkar da jini, wa zikra smullahi alai, an ka ambaci suna Allah akai, fa ku lokaci kenan duk abin da wajen yanka jini na iya to annabi ya ce a ci. Amma gaba za mu gani akwai abun da an ka hana. Annabi ya ce laysa sinni, banda hagare, hagare ba a yanka da hagare, wa zufura ko akaiwa, akaiwa ba a yanka da akaiwa. Ka ko da zamanin da ake taya kamun yan tsuntsayen nan, har da akaiwa mun ta yanka, eh, yan buwa. Annabi ya ce sa uhaddisukum, zan ba ku labari an zalika, dangane da wannan abin da yasa an hana muku yanka da wannan abubuwa. Annabi ya ce amma sinnu, amma shi hagare, fa azumin ai kashi ne, kun ba a yanka da kashi. Wa amma abin nan zufuru, amma ita ko aka yi fa a famudal Habasha, yuka ce ta mutanen Habasha, su hadda aka wasu yanka mutanen Habasha, yuka su ce, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma ga sai an kane mu da yanka da wannan abubuwa. To nan ya kamata mu dakanta e darasi na, sai mu tashi na 50. Kai, ni bai da magana ka ba ya bir hakan nan. To asan akwai abin da sabon kan magana ta yanzu, shi da kotu suna duk kusan guda suke yanzu. Abin da makaranta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayinsa. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Don musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta, mu da mun kai sauran Allah kyauta mu koma mu ya Allah.
Ya Allah, bayanka masu bar addu'o'i ta bakunan mu, Allah ka san su, ka san bukatocin su, mu da su Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su ya Allah. Ya Allah, ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.